Yadda za ka yi sayayyar kowane irin kaya online kuma a kawo maka shi har inda kake. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma ka riga da ka yi subscribe, muna roƙon ka yi liking akan wannan bidiyo, sannan ka tura abokanka domin su amfana. Kamar yadda kuka ji na faɗa a farkon bidiyon nan, za mu nuna muku ne yadda za ku yi sayayyar kaya a online, wato ku tsaya daga can ƙasashen waje a kawo muku shi har gida inda kuke, har cikin garinku a kama kayan nan ko ba tare da wata matsala ba. To kamar dai yadda kuka sani, hanyoyin ciniki a online, hanyoyin kasuwanci ko in ce cinikin kayayyaki a online suna da yawa. Akwai waɗanda suke nan gida Najeriya, sannan kuma akwai waɗanda suke na waje kamar na ƙasar China, America da sauransu. To daga cikin sanannun da muka sani irin namu na gida nan na kusa, akwai irin su Jumia, su Jiji, su Konga da sauransu. Sannan kuma akwai daga na waje waɗanda suka haɗa da irin su AliExpress, Boba, Amazon da dai sauransu. To a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ku yi sayayya a online ne na AliExpress, wato Alibaba. AliExpress dai wani babban e-commerce ne waɗanda suka ƙirƙire shi domin saye da sayarwa ko kuma domin sayar da kayayyaki daban-daban zuwa kowace ƙasa a faɗin duniya. To shi wannan AliExpress ɗin kamfani ne na mallakin wanda ake kiransa Jack Ma, wani wanda yake ƙasar China, ɗan China ne. To a cikin bidiyon nan, wannan AliExpress ɗin shi za mu nuna muku yadda ku yi sayayya, saboda shi ne wanda muka yi sayayya. Duk da muna sayayya kamar irin namu na gida nan na Najeriya, irin su Jumia da sauransu, so amma mun fi amfani da na AliExpress kasancewar nasu ya fi sauƙi, sannan kuma mun fi ba da yardar mu 100% a kansa. Ko bugu da ƙari kayan su ya fi sauƙi fiye da sauran inda dai muke saya a halin yanzu. Kuma shi ne wanda muka yi sayayya suka kawo mana ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, ba sau uku ba. Mun yi sayayya ya fi abin da ya fi, kuma an kawo mana har gida kayan mu ko ba tare da wata matsala ba. Su ma sauran kamfanin ban ce wai su akwai matsala a nasu ba, a'a. Amma dai wanda na sani, wanda na amfani da shi, dole shi zan faɗa. Sauran wanda ban yi amfani da shi ba, ba zan faɗa. Saboda haka idan za ku yi sayayya online, abin da ake buƙata kafin a je ko ina, ana buƙatar katin ATM ɗinka, da shi ake sayayya. ATM ɗin ma kuma ya kasance Mastercard, amma wani suna iya ɗaukan wanda ba Mastercard ba. To amma ya kasance katin ATM naka Mastercard ne. Bayan haka kuma sai browser. Hanyoyi biyu ne: za ka yi amfani da application na AliExpress ɗin idan da shi za ka yi haka, idan Jumia ne za ka yi amfani da application, idan kuma kana so za ka yi amfani da website ɗinsu ne. So ni yanzu zan yi amfani da website ɗin nasu ne, saboda duk inda ka yi da shi duk ɗaya ne. In application ne, in website ne, duk ɗaya ne, duk abin da ka yi a can shi za ka yi. Kuma sai abu na biyu da ake buƙata shine email, ya kasance kana da email, wato Gmail account kenan. To yanzu za mu shiga cikin browser da za mu yi amfani da ita wajen wannan sayayyar da za mu yi. So misali mun shiga Google Chrome kamar haka, in ta browser za mu yi. To sai mu shigo nan wurin gun rubutu, sai mu rubuta AliExpress. Misali ga shi haka AliExpress, to sai mu danna. Da zarar mun danna, za mu ɗan jira ta buɗe. To da ta buɗe za ta kawo mu kai tsaye nan aliexpress.com, sai mu shige shi. In mun shiga za mu ɗan jira kaɗan har sai ya buɗe. To da zarar AliExpress ka shige shi, to zai buɗe maka cikin yanda AliExpress yake. To nan shi ne cikin AliExpress haka yake. To ga abubuwan nasu nan, categories ɗinsu da sauransu. Misali nan phones ne, all categories kake so ka duba kowanne abubuwan su kama wanda za ka gani ka zaɓa, ko phones ne wayoyi kenan, ko kayayyaki ne na mata, ko kayayyaki ne na maza, ko consumer da dai sauran abubuwa ga su nan. Idan kuma kai ƙasa haka za ka ga abubuwan da ga su nan kala kala. Yanzu misali kamar wannan cazan kun ganta ₦300, kamar waɗannan abubuwa duk gashi nan, su waɗannan duk komai da komai ne gashi za su iya nuna muku zaɓi ku zaɓa, sannan kuma idan kuna so za ku iya searching. Yanzu misali kamar nan wannan LED ne da wannan duk gasu nan kuɗaɗen su gashi nan kuna gani, wanda nan kun ga 3,000 ne da wani abu, wannan kuma 1,000 ne da abu, sai dai kuma suna iya ƙara kuɗin shipping, wato kuɗin kawowa kayan kenan, sai ku ga ya ƙaru, ya danganta dai. So idan kuma kai tsaye kuke so ku nema abin da kuka zo nema, to za ku shiga nan wajen ne. Nan bari ta gama refreshing. Nan wurin gashi nan gun alamun searching, to nan sai ku danna sai ku rubuta. Yanzu ni misali ina son in order mic ne, Boya mic. Misali ina son yi searching ɗin Boya mic, wani mic wanda ake amfani da shi na ɗaukan magana. To misali na rubuta kamar haka, to sai in danna wurin searching. So bari in sake rubutawa. Duk abin da kuke so ku nema, to ta haka za ku neme shi.
Yawwa, da ka danna, to gashi kai tsaye zai fito maka. To ga su nan abubuwan da na nema kala kala. Saboda haka sai in ja a hankali in zaɓi kalan wanda nake so. Yanzu misali duk wani wanda kake so shi za ka shiga, ga su nan kala kala kana ganin su. So bari mu duba a hankali mu zaɓi kalan wanda ya mana. To misali ina so in zaɓi wannan, ko kuma bari na yi can na ga wani mai ɗan sauƙi, ga wani 4,000 da wani abu. So amma zai iya nuna muku a naira ne, a naira naku kenan. Zai iya nuna a kuɗin, misali in kai ɗan Najeriya ne, zai nuna ma a kuɗin ƙasar ka kenan, ya nuna ma naira nan kuma, ko kuma ya ma lissafin dala. Yanzu misali nan zai iya nuna, ba zai nuna ma adadin kuɗin ba a kuɗin ka na ƙasar ka, sai dai nuna ma in dala. To kai kuma ka je ka lissafa ka ga dala nawa suka sa. Idan sun sa ma dala 2, sai ka total ta ka ga nawa ta baka. Abin da ta baka to shine kuɗin da za su ɗauka. So sai ka duba daga nan, gashi nan shi wannan mic ɗin da in yi odan sa misali, gashi nan in wannan ne duk gashi nan kowanne kake so akwai, ga hotunan sa ne nan, hotunan da suka ɗora, sai ka zaɓi hoton, sai ka zaɓi wanda kake so. Misali wannan ne. So sai na yi ƙasa nan gurin. Bayan na yi ƙasa, to ga kayayyakin a nan kenan. Idan kun duba daga nan, gashi nan kuɗin shipping shine naira dala ɗaya kenan point 96, wato dala 1.99, kusan dala 2 ba kaɗan. Kuɗin shipping, kuɗin kawowa abin kenan, delivering, kuɗin kawowa kenan zai kama naira ai dala 2 ba kaɗan kuɗin kawowa kenan. A can sun ce min dala da ai sun ce min naira ɗari 4,000 da wani abin. To ga har kuɗin kawowa kuma, sai ka haɗa ka lissafa. Saboda haka a ƙarshe idan mun shiga su nuna mana har kuɗin kawowa. To delivery shine, ko in ce shipping shine kuɗin kawowa. Idan kun lura daga nan da kin ina Najeriya ne, sun rubuta "To Nigeria via AliExpress stand shipping, estimated delivery time". Kun ga kwanakin da zai ɗauka kafin ya zo, kwana 20 zuwa kwana 25. A cikin wannan kwanakin daga kwana 20 zuwa kwana 25, so sorry, zuwa kwana 35 zai zo. To a cikin wannan kwanakin ko za ka ga ya zo. Saboda haka za ka iya zaɓen wanda kake so a nan wurin. Idan ka shigo nan gurbin, gashi nan kala kala, ga hotonsa nan. Misali idan kun duba za ku ga nan 4,000 da wani abun kuɗinsa. So idan kun duba haka za ku iya ganin wanda bai kai wannan ba. Ga shi wannan, ga nan, ga nan da wannan abubuwan dukansu gabaki ɗaya idan kana so. Idan kai haka za ka gani. Idan wannan kake so, to shi ma duk da wanda kake so a nan za ka iya zaɓa. Yanzu misali muna son wannan, gashi dai kuɗin yanda kuka ga sun nuna mana. To gashi nan daga China sai ka zaɓi nan, misali daga China za a kawo ma shi wannan kaya kenan. Idan ma baka zaɓa ba, ba matsala, daga China ne, amma suna iya ba da zaɓi. So kala kuma akwai, ga kala nan, in kana so ka zaɓi kalar da kake so. Bayan ka yi wannan, to sai ka danna buy nan, buy now, sai ka danna kamar haka. Misali da ka danna buy now, to sai ka ɗan jira kaɗan. So bai dannu ba, bari dole sai mun zaɓi kalan nan. Yawwa. To nan dai buy now muke so mu danna, amma kuma ya ƙi ba mu dama mu zaɓa. Saboda haka bari mu bar shi a na farkon. To gaskiya wannan bai ba mu dama mu danna ba, ban san me matsalan ba, amma bari mu zaɓi wani. Misali mu zaɓi wannan. To sai mu shiga nan buy now ɗin nan. Bayan ka zaɓa sai ka shiga buy now. Yawwa, to gashi zai kawo ka nan wurin kamar haka. Nan kwalinsa ne da komai da komai. So sai mu yi ƙasa haka nan. Shi ma gashi nan, wannan kuma free shipping ne. A kyauta za su kawo, kuɗinsa gashi nan 3,881 kuɗinsa kenan. Gashi nan free shipping ne, ba su sa mar kuɗi ba, ba su sa komai ba. So sai mu danna buy ɗin. Amma wani za su iya sa ma wannan ɗin kuɗin kawowa. Shi wannan kun ga ba, gashi nan free shipping. Idan da shipping kuma, idan da kuɗin shipping, to za su sa ma a gaban nan. Sannan kuma gashi nan kwanakin da zai ɗauka, shi ma kwana 20 zuwa kwana 30. So ga kalar sa nan, sai ka zaɓa misali. Ka zaɓa, in wannan kake so sai ka zaɓa haka. Duk dai wanda kake so sai ka zaɓa. To misali na zaɓi wannan, to sai in danna nan buy now ɗin nan. Yawwa, so sai na yi mantuwa ban zaɓa daga nan ba, daga ina nake so abin ya zo? Daga China ne ko daga Spain? To na zaɓi daga China. Kun ga ya koma dala 8 gabaki ɗaya kuma free shipping. To sai in danna. Bayan na danna, to za ta kawo ni in yi sign in da Google account ɗina, saboda dama da in shigo ban ɗora Gmail ba. So sai in shiga sign in, sai in ɗora Google account ɗina. To zan shiga sign in. Bayan na shiga sign in, to za ta mini verifying. Bari mu jira ta.
Yawwa, ga ta kawo ni in sa Gmail ɗina, to sai in sa Gmail ɗina kamar haka. Bayan na sa Gmail, za ta buɗe min. To yanzu sai in sa password ɗin Gmail ɗin nawa a nan wurin kenan. Yawwa, da haka yanzu gashi na sa password, na sa Gmail, kuma gashi na sa password. To sai in danna nan gun da aka rubuta next. Bayan na danna, to za ta yi searching, sai in jira ta ta gama loading ɗin da za ta yi, ta kai ni shafi na gaba. To gashi tana ƙoƙarin buɗewa, shafin yana loading. Za ta iya nuna muku wannan yi saving ko kan na yi, to sai in yi saving. Misali ina so Gmail ɗin da password da na sa na yi login yayi saving a kai, duk lokacin da na shigo zan yi, ba na sake sa ba. To shine na yi saving can. Idan kun lura, gashi nan tana loading. Yanzu gashi nan tana yi, za ta kawo ni shafi na gaba. Yawwa, to gashi za ta kawo ni nan wurin. Total kuɗin shine gashi nan $8. $8, misali ka lissafa nawa ce dala. Dala tana wajen 400 da wani abu, sai ka lissafa ta sau 8.88 ɗin can, sai ga nawa za ta baka. So yanzu idan na shigo nan, ba pay now in zan fara danna ba, sai na shiga nan da aka rubuta address. To a nan zan cike address ɗina. So za mu shiga wajen address domin mu cike. Ga input new address, sai in danna wurin. Bayan na danna, to za ta kawo ni gun da zan sa address ɗina kenan. Yawwa, to gashi nan ta kawo ni nan, gashi nan contact name, a nan sai in sa sunana kenan. Misali sunana Adamu Ahmad, misali Adamu Ahmad misali. Sai nan number waya, sai in sa number wayata. Yawwa, sannan nan street address, wato address ɗin da nake, unguwa kenan misali. Unguwar Maidu. So sai nan wannan APT nan nke ga waɗanda suke ba na nan ba ne. Idan gashi nan optional ne ma dai, zaɓi ne, sai ka ga dama za ka zaɓa. Nan kuma sai ka zaɓi Najeriya, ƙasar ka kenan. Sai nan state, ka sa sunan state ɗinku, state kenan. Misali ni ina Jigawa, to na sa state. Sai nan city, sai in sa jihar ku, ai local government, Haɗeja. Yawwa, sai nan zip code ko postal code. To abin da ake nufi da nan zip code ɗin shine postal code. Za mu yi bidiyo a kansa ma insha Allah, amfaninsa da kuma kashe-kasensa yadda ya kasu da bambance-bambancensa. Shi zip code kenan. Yana da kyau duk wani wanda yake harkar ma wani online yake so ya sayi, Allah ya san muhimmancin zip code da amfaninsa. Shi amfanin wannan zip code ɗin shine code ne da aka ƙirƙire shi domin a tantance adadin guraren da ake da su. Misali in abu ya kama na online, kamar misali akwai post office, kowane gari yana da post office ɗinsa wanda ake siyayya ko ake aikowa da wasu abubuwan na online, wanda a da can lokacin da babu waya ba sauran abubuwa, idan za a tura saƙo daga nan ƙasar zuwa wata ƙasar, ana kai saƙon ne zuwa can post office. Daga post office su kuma za su ɗauka a kai wannan ƙasar. Wato za ka rubuta abin ka je ka sa a can. To nan shi ake kira da irin post office ɗin nan. To akwai wani code wanda suke amfani da shi. To domin neman code ɗin, za ka fita ka je Google ne ka rubuta sunan unguwarku, sai ka sa zip code ko postal code. Saboda haka, saboda muna so ku gane abin, ni yanzu na san postal code ɗin namu na garinmu kenan, zan iya zuwa in sa shi ko na unguwarmu. In ma ka san na post office ɗin unguwar garin naku, sai ka je ka karɓo shi ko ka duba a Google sai ka sa. Kowane gari, kowace unguwa yana da nasa. In ma baka ga na unguwarku, za ka iya sa na maƙotan unguwarku. Idan har ka sa dai, to idan sun tashi za su kawo address na wannan post office na garin naku, saboda ta wannan postal code da ka sa ko zip code, ta nan za su gano inda kake da post office da yake kusa da kai. Idan abin ya zo post office, su kuma post office, saboda ka sa waccan number wayar, to za su kira ka sanar da kai. Da haka yanzu za mu je Google ne mu gwada yanda mu nemo postal code na garinmu kenan. Misali postal code ko zip code duk ɗaya ne. To yanzu nan misali mun fito mun shigo Google kenan. Mu rubuta misali kamar Haɗeja postal code. Misali mun rubuta Haɗeja postal code. To da mun rubuta za mu buɗe sunan garinku, kai ma haka za ka sa. Idan ka sa haka, to za ka ga sun fito kala kala, sai ka zaɓa, ga su nan kala kala, sai ka shiga zaɓi na farko ko na biyu, duk wanda dai ka shiga a cikinsa za ka ga postal code ɗinku. To kun ga mu ma ga garuruwan mu nan. Ga shi nan Haɗeja, Ƙofar Arewa, ga Gulmari, Kun ga wannan shine postal code ɗin, amma ya danganta da yanayin yadda aka gani, zaka iya ganin wani ba nan bane. Gashi nan, to sai ka dudduba dai. Haɗeja police station, eh da me duk ko meye ne ma dai zaka iya duba sunan unguwar taku ma, ko kuma ka sa sunan unguwar taku ka sa postal code. Yanzu misali mu ƙara shiga wani kenan. Ina so in nuna muku bambance-bambancen sa ne da kuma yanayin yadda kowane website suke tsara shi. Idan ka san shi ba sai ka zo Google ka duba ba. Yanzu misali kamar nan kun ga, in kun lura kuma duk kusan lambobi iri ɗaya ne ma. Ko ina bambancin kaɗan ne. So ina so in duba na post office ɗin ne. Amma duk wanda ka sa a cikinsu zai yi. Kowane gari ne ma ka sa, in dai kowace unguwa ma ka sa, in dai a garinku yake to baka da matsala, zai zo. Kawai dai abin da ba a so kar ka sa wanda ba na garinku ba. Saboda haka bari kawai in ɗau na Dubantu saboda shi ne ainihin ward ɗin unguwar tamu. Yawwa, so gashi nan ma ga na post office nan, post office code. Amma in kun lura duk iri ɗaya ne, kowanne in sa duk zai yi, duk gabaki ɗaya iri ɗaya ne. Don haka misali zan ɗauka haka na yi kwafi ɗinsa. Amma in ba ku ga na post office ɗin garin naku ba, za ku iya duba na kowace unguwa ma. Yanzu a nan kun ga nan da wancan wanda na shiga a baya da nan gabaki ɗaya, duk wanda na shiga kowanne zai yi, ba wai sai na post office ɗin nan ba. Yanzu misali wannan shine Dubantu, sunan unguwar tamu wannan kenan. To kun ga ba shi na ɗauka ba, amma yanzu da na post office na ɗauka. So amma ko wannan na ɗauka na je sa, kowanne in dai na garinku ne ka sa, to za su kawo ma har post office ɗin naku. Yanzu kun ga na ɗau wannan. To dan ɗauka yanzu gashi nan na zo gun post zip code, postal code. To sai in sa. Yawwa, to bayan ka sa lambobin guda shida ne. Za ka iya yin wannan misali set as default shipping address idan kana so ka yi saving ɗinsa, ba kowane lokaci in ka dawo sai ka sa ba, to sai ka danna. To ni bana so na yi hakan. Misali bayan kun gama sai ka danna nan saving kenan. To da ka danna saving za ta ma haka, ta ma haka. To yanzu gashi nan ka yi adding na address ɗinka kenan. Nan kuma sai ka yi ƙasa nan wurin. Sai ka shiga nan payment. Payment with credit or debit card. Abin da kake so ka biya kenan. Ta ina kake so ka biya kuɗin, sai ka shiga nan sai ka zaɓa ka yi tick. To da ka shiga zai kawo ka wajen sa ATM ɗinka. Dama na faɗa muku ta ATM ake ɗaukan kuɗin, suke zara ta ATM. ATM kuma ya kasance Mastercard. So nan wurin akwai lambobin kati wanda a jikin kowane katin ATM akwai su wajen guda 15 ne ko 16, to za ka kwafe su ka sa su a nan. Nan kuma za ka sa sunan da yake jikin katin naka, sannan nan sai ka sa expire date ɗinsa. Misali zai expire 2 ga watan 2, sai ka sa. Bayan ka danna zai ka danna next. Idan ka danna next zai kawo ka inda za ka sa wani CVV. Sai ka duba jikin bayan ATM ɗin naka akwai lambobi guda uku da aka rubuta CVV ko CBB ne, CVV ne sunansu. So sai ka sa, da ka sa shi kenan sai ka yi done. Ni yanzu ba zan sa ba saboda na sai daga baya zan sa. To bayan ka tabbatar da ka cike komai ka sa iya nan, amma ban da wannan, wannan other payment ne. Shi kuma idan za ka biya ta wata hanyar ne, to sai ka danna ne. Idan ka danna za ka ga hanyar da za ka iya biya in wata hanya ce daban wanda ba waccan ba. Amma wannan ita ce mai sauƙi kuma ita ce wacce muka bi. Waccan ba mu taɓa gwada da ita ba saboda matsaloli da sauransu. Wannan kuma suna karɓan Visa card ne da Mastercard da sauran wasu katukan. Bayan ka tabbatar, to ga adadin kuɗin naka. Ba ruwanka da sauran waɗannan abubuwan. To nan wurin pay now ɗin nan sai ka danna. Da ka danna za ta yi searching, ta yi searching, ta yi processing. Bayan ta yi, idan ta yi ta yi ta gama, to za ka ga sun nuna ma za su biya, za su zari kuɗin. To idan sun nuna su zari kuɗin sai ka amince, danna yes. Bayan ka danna sai su nuno ka sa password ɗinka na ATM, to sai ka sa. Daga nan za su tura code, wasu code zuwa layinka domin su tabbatar, confirmation code kenan. Domin su tabbatar kai ne mai wannan katin ko ba kai ba ne. To kun ga da in danna nan ma ya sake dawo da ni nan wurin saboda ban sa katina ba. To a nan ma sai in iya sa. Bayan na sa sai in danna pay ɗin kamar yadda kuke gani a rubuce. Kun ga da ke babu sun nuna duk yayi ja gabaki ɗaya. To idan ka tashi dai za ka sa nan lambobin ne, sai sunan katinka, sunan da yake cikin katinka, sai kuma lambobin da yake cikin expire date ɗinsa, sai CVV, sai ka danna nan wurin. To bayan ka yi haka to shikenan. Da ka yi hakan nan shikenan ka gama. Ba wata matsala, za su tura ma da code na confirmation domin tabbatarwa, OTP, wasu lambobi guda huɗu ne sai su tura ma su zuwa, ko huɗu ko shida dai za su tura ma zuwa kan layinka, sai su umarce ka a nan da ka sa wannan lambobin. Lambobin amfanin su ne su tabbatar eh kai ne mai wannan katin ko kuma ba kai ne mai wannan katin ba. To idan ka nuna musu eh kai ne, to ka amince, shikenan. Daga sannan in payment yayi successful za su nuna ma payment successful, su ma.
Good, komai yayi. To daga nan kuma sai ka jira tsawon kwana 20 ko zuwa 35. A cikin waɗannan kwanakin, idan kayan naka ya iso post office na garin naku, to za su kira ka a waya su ce kai ne wane wane? Eh, to an turo maka saƙo daga online, su faɗa ma. To sai su kira ka su ce ka je ka karɓa. Da ka je kuma sai su tambaye ka sunanka da komai da komai, sai ka faɗa musu, sai su baka wani waje, wani report, ka yi report, ka sa ka yi signing. Bayan ka yi signing kuma sai ka karɓa abin naka. Kuma kyauta ne, yawancin post office ɗin kyauta ne, ba a biyan su kuɗi, ma akwai kuɗin bai taka kara ya karya ba wasu kenan. To daga haka kayanka zai zo. To yanzu wannan insha Allahu nan gaba zan yi, zan kan bayan ina ɗan yi, zan yi zan ƙarasa wannan siyayyar, wanda idan in Allah da nan da lokacin da zai zo, idan ya zo zan yi bidiyo kuma zan nuna muku abin na da ya zo. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan kun ji daɗinsa. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da Hikima TV, sannan ku yi liking akan wannan bidiyo kuma ku yi share ɗinsu domin wasu su amfana. Idan akwai mai tambaya sai ya ajiye mana a comment, sannan a yi sharing. Mun gode.